Na san ba a cika son mu yi magana ba. Domin wannan taron da na san sanarwar da aka yi, an ce a filin tanki. 'Yan kishin ƙasa sun gina filin tankin. Kuma lalle ko rantsuwa ne bani kafara saboda mu ne, saboda nan muke tarurrukan mu. Saboda ba shi ne na farko ba, akwai ma inda muke yi da aka gini daidai gabacin labarari. Ba ma shi kaɗai, akwai ma wani wanda muke shi ma aka gini. Kuma ina kyautata san masu jihadi ne. 'Yan izala ne da ke da tasiri cikin gwamnatin, su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka zagaye wajen saboda a daina yin taro. Oho, oho, kun riga kun yi sake, ɗan zaki ya girma. Wannan abun ko gida kuka bai da mu kuka kulle sai ya tambatsa, ya ma tambatsan. Alhakin bawan Allah nan da kuka ɗauka shi ya jefa muku Najeriya ku cikin halin take ciki yau. Kuma inda za ku san cewa kula ake da musulunci da musulmi, musamman irin wannan kira na malam. Ku dubi abin da ke faruwa na zanga-zangogin nan a sauran jihohi da sauransu. Mutane wai ana raba musu shinkafa da miya, 'yan zanga-zanga da shinkafa da miya da naman kaji da sauransu. Mu kuma ana raba mana harsashi. Mu ana harbin mu da harsashi, in mun fito ana harbin mu da harsashi. Amma ga shafaffu da mai suna tare hanya da motoci su kashe Abuja sukun da guda, fadar shugaban kasa a tare, a hana mutane motsi throughout. Amma har yau ba a zubar da jinin kowa ba, ba a harbi kowa ba. Amma da mun fito muka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, labbaika ya El-Zakzaky. To yanzu ka ji wuta, yanzu ka ga kaci na sauka da wuta, yanzu ka ga kacin banza na sauka, suna niyyar kisa. Wato mu mun zama 'ya'yan bora a cikin wannan ƙasa ɗin. To shikenan, mun yarda, tunda dai muna tare da Allah, Allah yana tare da mu. Ku je ku ta Najeriyanci, mu je mu ta addinin mu. Kuma wannan wutar da ta taso muku, kada Allah ya kashe ta. Allah ya ƙara banka ta, ya ƙara mata fetur, ya hura ta, ta share Najeriyancin da 'yan Najeriya. Kada Allah ya kashe wannan wutar. Don ku fahimci kuskuren da kuka yi, kuma ku kuka ja ma kanku. Bindiga farko da kuka halba ma Malam Zakzaky, kuka halbi kawukan, kuka halbi gwamnatin ku. Duk abin da ke faruwa alhakinsa ne wannan bawan Allah, kuma sai Allah ya fidda mai haƙinsa. Ba kun halbe shi ne ba, kuna neman ku kashe shi, ku kashe almajiransa da iyalansa saboda ku ji daɗin zama Najeriya ta gagare ku, ba ta zaunuwa. Ta haramta gare ku, Najeriya ta haramta gare ku. Kuma muna nan mun zuba ido muna kallo. Mu addinin muke gaban mu, kuma shi za mu yi. Najeriyanci kuma a ta yi, mu ga inda za a je. Muna ganin dai wannan tsohon mutanen ƙasashen wajen da suka dora shi sun gama yayinsa, shi sun bullo masa ta inda baya zato, sun kunna masa wuta ta ko'ina. Har sojoji na barazanan ɗaukan mataki, aka dafe su, aka ce a kar ku ɗauke mataki, saboda daga iyayen gidansu sun ce kada a yi. Iyayen gidansu sun ce kada a yi. Amma mu fa, malam na gida aka iske shi, aka wuni uku, kwana 2 ne uku ana zuba masa ruwan wuta da gobara da kisa da kuna, saboda tsabar rashin adalci da tsabar zalunci. Wa ma rabbuka bi zallami lil abid, inna rabbaka labil mirsad. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.